Fuska biyu, kashi na 11. Momi ta ce, ba ku taɓa ɗaukar hoto ba ne? Na yi saurin tuna gargaɗin da ya Umar ya min. Da har zan ce yaushe na samu ‘yancin yin hoto, amma sai na wayance na ce mu da ke cikin bariki, anya ma muna da gurin hoto a nan? Ban dai sani ba. Momi ta tsira min ido, anya dai zaman nan naku soja baya takura min ke kuwa? Ni na ga lalacewar taki ta yi yawa ne. Na ce ba komai Momi, komai yana min daidai gwargwado. Abinci ma sai wanda na so zan ci. Ta ce shin ko dai yana matsa miki ne? Na ce a'a Momi, sai dai ko za ki roƙar min shi ya sa ni makaranta. Amma fa kada ki ce ni na ce saboda na mishi magana ya ce a'a. Ta ce to zan mishi. A raina na ce Allah dai ya sa ya amince. Mun yi magarba da isha'i, tuwon semo na tuƙa mana da miyar kuɓewa busasshiya, ga man shanu da ya zo da shi. Da muna ci ne ya ce wa Momi baban Farida ne ya bashi da ya je Yola. Momi ta taɓa baki ta ce har yanzu kuna tare da Farida? Ya ce to Momi ai dama matsalar ba tata ba ce, babanta ne kuma ya soma saukowa. Momi ta ce ku dai kuka sani, ni dai ba zan yarda da batun wani aure ba yanzu, sai na ga kamun ludayin ‘yata a gidan nan. Ya cire hannu a cikin abincin, kamar yaya Momi? Ta ce to ganin farko da zan yi mata ban ga tasiri ba, gaba ɗaya ta ƙara baƙi ta rame sai idanuwar waje. Ya ce to ni dai ga ta nan ki tambaye ta me nake mata, don ba a sati na 4 da aurenmu kika zo ba kafin ta samu cikin nan, da kin ga yadda ta yi ƙiba kamar ta fashe, amma tana samun cikin nan kullum muna hanyar asibiti. Kaina sunkuye ana ta ƙera min ƙarya. Momi ta ce ko dai ba ta cin abinci ne? Ya ce tana ci ba dai kamar da ba. Momi ta ce ita ma haka ta ce, to Allah ya kyauta, suka ce amin. A kicin ya same ni ina har haɗa wanke-wanke, ya ce ɗaki na za ki zo, kuma kar ki so mu zuwa min da datti. Ba tare da ya jira amsa ta ba ya fita. Bayan da zan yi haka na yo wanka na shafa turare na ɗauko kayan bacci na saka. Dama ban taɓa saka rigar bacci ba. Na taje gashina don ma Allah ya sa gashina mai kyau ne, amma da yadda ba kitso da salon ɗin nan da ya lalace. Na ɗaure da ribon, na ɗaura zani a kan kayan, na saka hijab. Na zauna kusa da Momi, ta ce tashi ki je gurin mijinki, ni ma bacci zan yi sai da safe. Haka na ja mata bargo na ƙara AC na ja mata ƙofa. Daidai ƙofar shi na tsaya, duk tsoro ya cika ni, ƙila fa yau na sha baƙaƙen maganganu. Na tura ƙofar a hankali tamkar mai tura ƙwai, ya ce shigo mana cike da tsawa. Na shiga na maida ƙofar na rufe. Na tsaya ina raba ido ina kallon shahararren ɗakin mai matuƙar tsari da komai sky blue ne. Tun daga gadon har shimfiɗu zuwa kafet da labulaye. Zaune yake da riga da wando na bacci gaban kwamfuta ɗin shi, idanun shi sanye da glass. Na zauna ƙasa gefen ƙofar ina ƙare ma ɗakin kallo. Hoton wata kyakkyawa na gani tana sanye da baƙar jallabiya ta rufe kanta da gyale. Nan kuwa na tsira mata ido tamkar jinsin Larabawa. Kusa da hotonta shi ma nashi ne ya yi kyau cikin kakin sojoji. Ban san ya zo kusa da ni ba sai ji ne ya shaƙo ni cikin hijabi ya ruƙo wuyana ya ja ni har gaban gadon. Ya sa hannu ya ciro hoton yarinyar ya ce riƙe, na riƙe da sauri. Ya yi ƙasa da murya ya ce matata Farida kenan, ya kika ganta? Da sauri na ce tana da kyau. Ya ce shigar ta fa ta menene? Na ce ta mutunci. Ya ce to mutuncin ya mace kenan, shigar musulunci ba irin ki ba. Ya mai da hoton ya ɗauki fulo ya wurga min can saƙon gadon da bango. Je can ki kwanta saboda gadona ba na ƙazanta ba ne. Na kwanta da hijabi na saboda sanyin esin nashi ya yi yawa. Can cikin dare na farka sai na gan shi yana ta nafulfuli. Daga can gurin da nake ya juya min baya. Na tsira mishi ido, ya Umar yana da kyau ashe. Yana da ibada sai dai mugunta. O, ban koma bacci ba sai sanda na ga ya gama ya kwanta. Ya ɗauki waya ina jin shi ya lalubo a bar son tashi hira suke ta masoya. Ina zaton a nan ne ma take gaya mishi za ta je Port Harcourt don ta yi shawara da Anta Amina game da batun aurensu. Shi ma ya nuna jin daɗin shi da yin haka. Suka yi sallama inda yake ce mata ta yi mafarki mai daɗi yana kashe mata murya tare da kwantar da ita. Har mamakin shi na riƙa yi. Bacci ya sace ni, na ji an shure ni na tashi firgigit. Tashi ki sallah, har na je masallaci na dawo kina nan kina aikin bacci. Tun jiya ko juyi baki ba, kina ma sallah kuwa? Na ɗaga kai alamar e. Na tafi ina mamakin ashe akwai masallaci, ni dai ban taɓa jin kiran sallah ba. Na je zan shiga bayan shi ya cewa maza naki yanda cututtuka suka cika gari. Na tafi na yi sallah sannan na gaida Momi na shiga kicin. Satin Momi ɗaya suka soma shirin tafiya. Kan su tafi sai da ta ce lalle ya Umar ya nemar man makaranta. Ya ce zan shiga amma sai mun koma Abuja saboda nan duk sai a hankali makarantun.
Haka su Momi suka tafi suka bar ni da kewarsu. Na koma kamar da, sai uban aiki da masifa. In na kuskure na ci duka da gwale-gwale. Cikin haka ran nan ina fashin sallah, na kira masu gadi ta hanyar danna ƙararrawar karɓar abincinsu. Ɗaya ya zo, na bashi 500, na ce ya siyo min Always cikin kuɗin da Momi ta bani 2,000. Ya dawo kenan, sai ya Umar ya tambaye shi me ya zo nema. Ya ce na aike shi ne, ya amshi saƙon ya shigo da shi, ya duba ya ga Always ne. Ya ce dama su kike aika siyan wannan abin? Na ce na'am. Ya ce ina wasa da ke ne? Ina miki magana kina ji na sarai ki dinga wani na'am, za ki sani. Na ce ai ba da shi nake amfani ba, da tsumma nake amfani. Ya ce to yanzu ina kika samu kuɗi, ko kin so sata ne? Da sauri na ce a'a, Momi ta bani. Ya ce to ba ni sunan. Na ciro na bashi ya wuce. Haka na zauna gidan nan, kullum addu'a ta Allah ya kawo ƙarshen zamana a gidan. Ni ban sani ba ashe tun da Farida ta je gurin Anta Amina a Fatakwat ta mata faɗa, ta ce ki zauna rayuwarki ta ƙare abin maza. In baki sani ba, da kin tsufa shekarunki suka ja kenan sun gama yayinki. Gara ki je ki buɗe wuta gun Abba. Ta ce to ya zan yi da shi? Ta ce ki gaya mishi halin da kuke ciki, zan goya miki baya. Ki je gurin baffan Ruga. Wane ga baban nasu, kuma ya bata dama ta turo mai son nata, don haka ta kira sojanta kuma ya amsa. Sun gana da baffa kuma an ce ya turo manya. Ya je ya samu Abba. Abba ya ce ba ruwan shi da wannan magana. Sai ya nufi gurin Alhaji. Alhaji kam ya goyi baya. Shi ne ma ya shirya ya nufi Yola inda aka yanke mishi sadaki 100,000. Ban ga tsadar batun da ya san zai ɗauki amarya dal a leda a tunanin shi. An saka rana wata 4 a lissafi na Septemba kenan biki zai kama. Duk da gargaɗin da Momi ta yi wa ya Umar ya bar ni zo bikin sa'an ta aina, sai ya ce mata to. Tana tafiya ya ce in dai ban yi ƙiba ba ba zan je ba. To ban ma san takamaimai lokacin bikin ba. Shi dai na san ya je. A kwana a tashi gashi mun shiga Oktoba. Shekara 1 da wata kenan da yin aurenmu, kuma lokacin ne ya Umar ya gama kwas ɗin shi. Tun dare ya ce min na shirya kayana, washe gari muka ɗauki hanyar zuwa Kaduna a mota. Direba ya ja mu, ya mugun ja mun kunne akan cewa kar na sake a ji wata magana a bakina. Ni ko farin ciki na zan je gida, duk da ba so na iyayena suke ba, hakan ba zai hana ni shiga na gaida su ba. Muka cika mota da tsaraba, sai gurin isha muka iso. Duk da shegen gudun da muke yi tare da sammakon da muka yi, amma sai da muka yi dare. Wannan gari da shegen nisa yake. Da gudu na shiga gidan Momi, ta idar da sallah kenan, na faɗa mata ina ta murna. Na yi salloli na kenan ina cin abinci. Yau dai ji na nake tamkar na fito daga kurkuku. Sai ga Rahama ta shigo, muka runguma juna sai kuka. Momi ta yi ta yi in shiga gidanmu na ƙi, na ce sai na huta. Ai su ma ba su damu da ni ba. Da yanzu ko yara ne sun turo. In ina wannan maganar Momi dariya take ta ce min ƙuruciya ce. Haka sanda ta je tana ji ina tambayar kowa, ban tambayi 'yan gidanmu ba. Ta ce baki tambayi su mama ba. Na ce bayan ƙila ma ba su ce a gaishe ni ba. Momi ta yi dariya ta ce sun ce a gaida ke mana. Ɗakin Anta Amarya na kwana, ta ciro min sabbin ɗinkuna wai in ji ya Umar. Wai kada na yi amfani da kayana. Na gane hikimar shi don kada a ce baya min ɗinki. Washe gari na shiga gidanmu bayan na karya. Hawaye tab idona, ban san ko kukan menene ba. Haka suka zagaye ni suna min sannu. Da na shiga ɗakin mama ina ganin ta na saki kuka. Ita dai kallo na take, rama da baƙin da na ƙara take kallo. ‘Yan gidanmu duk sun yi ƙorafi a kan ramata. Ni dai bakina ƙanin ƙafata, in ji ‘yan magana. Ina can har dare yayi na tashi na dawo. Momi ke ce min ashe ya Umar zai yi aure. Duk da ba zaman daɗi muke ba sai da na ji daban. Na ce ai ban ma sani ba. Shi ne take ban labari sun ƙi yarda, Alhaji ne mai shige mishi gaba. Na ce Allah ya sanya alheri, kada ki damu Momi, don ni babu matsala. Ni dai ki mishi zancen karatuna tunda yanzu Abuja za mu koma. Ni ko nan KD ne ma ya bar ni. Momi ta ce a'a, babu batun Kaduna. Ya zo dai ya min magana ɗaya, in ba zai saki makaranta ba ne ya min bayani. Ya Umar ya sha faɗa gun Momi na cewa bai gaya min zancen auren shi ba. Duk da ya yi ƙaryar cewa baya son raina ya ɓaci ne, shi yasa ya ƙi gaya min haka. Nan ta sa shi ya siya min waya mai kyau. Ban san yana ƙera gida a Kaduna ba sai da Momi take ce min ai yanzu an yanke shawara in ya gama ginin shi na Badarawa nan za a min ɗaki. Na ce au Momi, dama za a min ɗaki? Ta ce za a miki mana, can ɗin ma ai shi ne ya ƙi. Ya ce a bari sai kun dawo nan arewa. Na je gidan su Anti Aina da gidan Anti Salima da gidan Anti Fatima, Rahama ce ta raka ni. Ran da za mu gaida mominta muka bi ta gurin layin su Siraj. An ce tun da kika yi aure iyayen shi sun rasa gane kanshi.
Amma sun mai da shi karatu Malaysia. Na ce zai je ya ƙara lalacewa kenan. A gabansu ma ya bi mata bare wata ƙasa. Ta ce lallai kam. Na ce ai ni tun da ya sire min da ya nuna yana son jikina. Kin san fa na tsani namijin da zai nuna yana son jikina. Rahama ta yi dariya ta ce da kenan. Yanzu ai dole ki sakar ma soja. Na dube ta na ce wane wai? Ya Umar? Ai a dai sha'ani kawai. Ta ɗan yi dariya ta ce da fatan dai ba gudun miji kike ba. Na ce Rahama, dama ina so mu keɓe ki ji damuwata, saboda a nan duniya ke ce mutum na ɗaya da nake faɗa wa damuwata, kamar yadda ke ma na san duk wata damuwarki. Ta ce haka ne ƙawata. Na kwashe komai tsakanina da ya Umar na gaya mata, sai da ta yi kuka don tausaya min, sannan ta ce tabɗi, to yanzu ke a wace tuƙa kike? Kada fa ki je, don kada shi da matar shi su ta cin zarafinki. Na ce ai ina ganin zan gaya wa Abba ne ƙila ya kashe auren, tunda san baya ƙaunata. Baki ga yanda na dawo ba ne, yanzu ma ai na ɗan yi kyan gani. Rahama ta ce batun gaya ma abban shi ba ita ce mafita ba, saboda yana nuna yana kula da ke sannan yana nuna son ki gaban mutane. Kawai ki bar shi shi da Allah. Allah ba azzalumi ba ne, akwai ranar ƙin dillanci. Yanzu dai ki samu ki yi karatunki ko can Abuja ne. Kin ga in kin tafi ba kya gidan bare ma ki ga abin haushi. In kin dawo kina ɗakin ki. Na ce Allah na tuba Rahama, haushin me zan ji? Na gani fa ba san shi nake ba, ina ruwana da matar shi. Ta ce to sai abu na gaba. Addu'o'in da aka koya mana a Islamiyya ki riƙa yi, ki shagala da yin nafulfuli. Na ce a can ina son in tashi amma ba zan iya ba, na ci aiki na gaji kamar jaka. Ta ce yanzu sai ki tashi ki yi ta addu'a. Allah ya kawo miki sauƙi. Na ce hakan ne magani, na gode ƙawata. Ta ce ni ma zan dinga taya ki da addu'ar. Allah ya sani ina son ki da ya Umar, sai dai kuma yanda Allah ya yi ba makawa. Na harare ta sannan na ce dube kike ma za ki shiga layin masu cewa yana burge su ko kuma yana da kirki. Ta yi dariya sannan ta ce ba za ki gane abin da nake nufi ba ne. Momi ta matsa mishi da maganar makaranta. Hakan ya sa shi nema min ta kwana. Gaya min yake wai shi ba zan je in hana shi sakewa da amaryar shi ba. Gara in tafi ta kwana. Sannan ya ce Turkish zan kai ki. In har baki tsaya kika yi karatu ba Allah ba zan yi asarar kuɗina ba. Don wuya za ki sha kin sani. Kuma kika yarda kika yi wani abu na ɓata suna ko ki bi maza da kika iya don akwai maza a makarantar. Sai na sa bindiga na ɗauke ragowar numfashinki duk mu huta. Saura kuma idan momi ta ce kina son makaranta ki ce a'a, za ki gamu da ni. Shi ke surutun shi amma ni ina maimaitawa a raina Turkish, ni Asma'u a Turkish, tabɗi, komai yana da hanya, amma da kan ban sa rai ba. Momi kam ta yi faɗa ta yaya zai kai matar aure makarantar kwana. Na ce ni dai zan je momi, ina son ta Allah. Momi ta yarda, cikin kwana ƙalilan ya gama mun komai. Ya ce ya Aliyu ya kai ni, momi ta ƙi yarda. Ta matsa mishi sai da ya bar komi ya kai ni. Haka muka hau jirgi sai Turkish. Sai da komi ya kammala sannan suka tafi, don haushi ma ko sallama bai mun ba. Ya Aliyu ne muka yi sallama da shi. Na zauna bakin gado ina kallon ɗakin namu, ƙato ne mai ɗauke da gado huɗu, wato mutum huɗu kenan. Ɗakin ga kafet da labulaye, ga AC, ga kuma fanka, tamkar a gida kake. Sauran 'yan ɗakin mu suna gurin wasanni domin yau Lahadi. Duk ɗaliban na ga suna gurin wasanni. Can gurin 12:30 sai ga su sun shigo, duk sa'annina ne, ga su masu kyau. Suka kalli kayana da ke loda gefe ɗaya suka kalli juna. Ɗayar ta zo ta zauna gefe na ta ce sannu da zuwa Turkish. Ɗayar da ke can ita ma ta ce sannu da zuwa ɗakin namu. Ita ko ɗayar gabana ta tsugunna ta ce shin ‘yar uwa yaya sunanki? Na ce Asma'u Ahmad Kufa. Ta gabana farar ciki ta soma faɗin sunana Amina Turaki. Mahaifina mataimaki ne ga shugaban ƙasar nan. Ta gefen dama na ta ce ni ko sunana Bilkisu Marfa. Mahaifina shine gwamnan Jigawa a yanzu. Ta gefen hagu ta ce Fatima Shehu. Ni ɗaya ce daga cikin jikokin Shehu Borno. Mahaifina shahararren ɗan kasuwa ne. Da fatan za ki saki jiki da mu tare da ba mu goyon baya mu zama aminai. Na ce haka ne, to Allah ya sa mu ƙaru da juna. Shin kun taɓa jin inda zaman makaranta ya fi na gida? To sai a gurina, kan na haɗa wata na mai da jikina na yi kyau. Red House duk muke da Simina, haka muke kiranta. Tuni House Captain ta zaɓe ni sarauniya duk da kyawawan makarantar. Ƙoƙarina ya sa ƙawayena suke liƙe min. Lokaci guda sunana ya koma sarauniya. Duk cikin makaranta muna da abokai maza 'yan kilas ɗinmu. Duk da bana shige musu amma muna taimakon juna. Zama da Simina ya sa na goge har na manta da duk wani ɓacin rai. Ban taɓa tunanin akwai ranar da za ta zo in yi dariya ba. Da na zata dariyata ta ƙare, Ashe ba haka ba ne, yau gashi masifa ta da yanga da tsiwa duk sun dawo. Dama ga su Mina 'yan jan aji, sai ake cewa group ɗinmu mun cika girman kai. Ba na manta lokacin da muka yi inter house, na yarda na ci sunan queen. To mai sauraro, a nan zan ɗan numfasa.